Akwai mutum ɗaya da iko Babangida daga mulki, Abdulkarim Ɗayyabu ne, kuma da baki. A gabana ya faɗa, Buhari ya mutu, amma AIG Lawal Bawa ina nan da ransa. Shi ya faɗa. Sai daga baya da ya tafi, na tambayi Janar Buhari, ya ce ai kaji kaji, su jami'an tsaro duk za su san ka saboda irin yanayin da kake magana, duk ana jin ka, ana ɗaukan garkuwa, ana rikodin komai da komai, kai ne ba lallai ka san su ba. To abin da nake so in jawo hankalin masu hankali a cikin mu akan wannan da kake neman mafita shine duk abin nan da ake yi ba laifin waɗannan mutane suka yi ba ne. Ai mu ake wa ko? In ma da soja ne ana tsoron ka harbi mutane, mu a lokacin mun zo wahala harbin, mu ba mu tsoron harbin ba, kuma Allah ya tsare mu. Sai su suke harba junansu. Mun kaura su da baki. Kamar inda a gabana wani tsohon ɗan sanda AIG ina nan da ransa, Lawal Bawa, ina Kaduna. Ya zo ya same mu, ni da Buhari ma cin abinci. Da ka zuwa sai ya ambata na a nan ya kare mu kaza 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 kaza, ban taɓa sanin sa, ban taɓa ganin sa ba. Sai ya ce, "General, ya ka samu Abdulkarim ɗaya mu kaza ka yi masa bayani." Yace, "Kaga General, in akwai mutum ɗaya da iko Babangida daga mulki, Abdulkarim Ɗayyabu ne, kuma da baki." A gabana ya faɗa, Buhari ya mutu, amma AIG Lawal Bawa ina nan da ransa. Shi ya faɗa. Sai daga baya da ya tafi, na tambayi Janar Buhari, ya ce ai kaji kaji, su jami'an tsaro duk za su san ka saboda irin yanayin da kake magana, duk ana jin ka, ana ɗaukan garkuwa, ana rikodin komai da komai, kai ne ba lallai ka san su ba. To duk suka sanar na san ga irin tsakanin su da abotakar su, shi soja, wannan ɗan sanda. To i kasance a yanzu mulkin farar hula ake, wanda duk ike yin dokoki zaɓarsu aka yi. Gwamna da shugaban ƙasa zaɓarsu aka yi. Ba su kai kansu ba, ba su suka zaɓi kansu ba. Wanda suka zaɓen nan suna nan suna gani suna ji, kuma abin su ke shafa. Baya shafa su da aka zaɓa, sai waɗanda suka yi zaɓen. To saboda haka idan wannan abin da ake ta kururuwa na masifar rashin tsaro da rushewa tattalin arziki da taɓarɓarewa addini da irin duk abin da ke faruwa na rashin tsaro na rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini, inda da gaske ya damu mutanen suka zaɓen nan, in ma ba su iya komai ba, su dawo da waɗanda masu yin dokokin. In sun ji hankalin sun ji hankalin sun ji hankalin su, sun kasa yin abin da ya kamata na gyara, ko su tsige wanda suka zaɓa, ko gwamnati ne ko shugaban ƙasar ne, to su a tsige su. Ai su a kusa da kai suke, don ba za ka tsige su ba? Saboda ni abin da na karatu ɗan shekaru ne bai fi ɗaya ko biyu ba kafin mutuwar Aminu Ɗantata, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Saboda yin kyakkyawan alaƙa take tsakanin da shi ta addini musamman da harkokin tattalin arziki, ta yadda zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a jihar Kano, da kuma shine uban tafiyar tawa. Ya kasance lokacin da na daga aikin hajji a wannan shekara tana wucewa, sai kafin wata shekarar aikin hajji sai aka ce an hana zuwa aikin hajji gaba ɗaya duk duniya. Abu da sai zanen tomin wani irin abu na juyar da kai da rinka mamaki tsawon shekaru fiye da 70 ko 50. Ina jin ana zuwa haji, ina zuwa daidai gwargwadon lokacin na samu da a shekara ɗaya ma, saboda irin yanayin tafiyoyi na akan cewa ta shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai ayyukan noma, wanda zan je Middle East, zan je Far East, zan je Europe, zan je America. Wani lokacin da ko ina nake a duniya, ko daga America nake, ₦200 zan cika, maimakon ajiye na a Kano sai a zarce ni Saudiya in je in yi umra ko ta 'yan kwanaki ce, in gama in dawo, aka dawo da ni a ajiye na a Kano. Ya kasance na zo na tambayi Alhaji Aminu Ɗantata, ni da shi mu biyu, kamar wani lokaci da lokaci muka iya saduwa irin wannan, in wani abu ya dame shi ya tambaye ni ko ya kira ni mu yi tattauna, ni kuma in abu ya dame ni in tambaye shi mu tattauna. Na ce yanzu Alhaji, a ce an waye gari a ƙasa mai tsarki inda ɗakin Allah yake da kabarin Annabi da filin Arfa, matattaran duk musulmin duniya, a ce an samu sarkin da zai ce wai ya hana a je a yi aikin hajji duk duniya, kuma gashi alamar ta halittun da za a nuna Ka'aba ba kowa.
Saɓanin da muke gani da ana ta ɗawafi. I kalle ni, ya ce, "Haba Alhaji Abdulkarim," ya ce, "sarkin me?" Ya ce, "Da Allah bai ga dama ba ko halittarsa ba ya yi. Kuma da Allah ya halicce shi ba sai da i ga dama ba i ba shi mulkin. Kuma da ya ba shi mulkin, ai sai da i bari duk wani abun suke faruwa." Ice, "Ka ga Abdulkarimu, idan Allah ya kira ka zuwa ɗakinsa, ba wani mahaluki da ya isa hana ka kowaye shi. Duk mulkinsa ai bai kai Allah da ya yi shi ba. Ice idan Allah bai kira ka ba, ba wani wanda ya isa ya ce tilas sai ka je ko kuma ka tilasta kanka sai ka je." Yace abin da yake akwai mafiya yawan mu ne, in ba duka mu ba, muke wa abin ai muke wa Allah abin da baya so. Allah yake horon mu da irin wannan. Kawai abubuwa ne gurɓata ta zo ta yi yawa a cikin al'ummar musulmi na saƙo iri daban-daban na fitar hankali. Wani abun an gaya maka hankali ba zai ɗauka ba. A ce musulmi ina yin wannan na saɓon Allah. Shi sa Allah ya fushi da mu nuna kowa da kuma shi isa kuma tsarin Allah dama kamar yadda Annabi ce, in kun ga ana barna ku hana. In kuna da iko shine mulki, ku hana da ƙarfi. In ba ku da iko irin na mulki, ku hana da baki. Sai mutum ya zama mai raunin imani shine ba zai iya hana da bakin ba, bacin bashi da ƙarfin mulkin. Sai dai ya ƙi abin a zuci, ya nesanta da abin, ba a yi da shi, kuma yana jin baƙin ciki, kuma shine mafi raunin imani. Saboda za a yi ta ƙoƙarin in ma baka da mulkin, to ka yadda duk za ka yi ka hana, ko ta hanyar wa'azi ko ta hanyar maganganu da muke irin wannan na faɗakarwa. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. To saboda haka ya kasance idan ba mu yi haka ba, to in Allah ya tashi fushin sai ya haɗa ne da wanda laifin da wanda bai ba. Shi sa aka zo Allah ya duk yi mana bai ɗaya, ya kasance aka zo aka samu wannan. Ana tsaka da wannan sai Allah da ikonsa na samun nutsuwa, dan da ina ganin kamar wani ɗashi zai imuwa ya gaya mu wannan na san gashi. To yanzu a ƙarƙarance dai da ƙarshe sai gashi da lokacin da Allah ya sa aka ɗage abun, shi ne sai ibgun waya ina nan ya ce in ka faso ina yi min biza, ba mu taɓa yin shi jirgi ɗaya da shi ba, ba mu taɓa shiga mota ɗaya da shi ba, amma ya ce ba da tikiti faso ina yi min tikiti, kuma ba waya tafiya tare maka da shi, ni ne tafi ni kaɗai. Na je kuma ne ga sai ga ɗakin Allah na zo na ringa taɓa ɗakin Allah, na yi duk abin da ke so na morewa da Allah ganin kamar da aka hana kamar duniya za ta tashi. To gashi na dawo saboda Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, kuma ga nema Allah ya sa ina daga cikin sahun farko da aka kira. To abin da ke jawo hankalin mutane ana wato mu ko mafiya yawan mu laifinmu ne. Idan mutanen ba za a samu wanda zai hana mu ba, to in ba za mu hana kanmu ba, to kuma shi ke nan zancen ka ce za ka hana wani Allah ya ikonsa akan irin abin da ke faruwa, to yaudara kanka ke. Saboda haka abin da ke jawo hankalin masu hankali shine masu yin dokoki su Allah ya kallafawa su sarrafa masu aiwatarwa. Idan ba sarrafawa, su tsige su. Idan sun kasa, mu tsige masu yin dokoki na jiha da na tarayya gaba ɗaya. Sai ne alabashi shi ne mulkin yi kaɗai mu gani. In ba mu muke cewa a ko dan wanda suke aiwatarwa kamar wayansu ministoci shi ya naɗa su, ko wayansu ma'aikatan kamfanoni shi ya naɗa su, ko kuma a hukumar shari'a wani abu ne na tsarin su na haɗa su, ba mu muka zaɓe su da mu ba. To waɗannan da masu yin dokoki da ma kashi uku ne: masu dokoki da masu aiwatarwa da hukumar shari'a. To da mun tsige dukkan masu yin dokokin da muke zargi da dukkan wani laifi na gazawa na jefa mutane a cikin wannan masifa da bala'i da tashe hankula da kashe-kashe da rusa tattalin arziki da rusa harkar addini. To kaga shi kenan sai mu zo a junanmu da muka iya yin irin wannan, mu haɗu mu zo mu tabbatar suwa kuma za su wakilce mu su zama sun maye gurbin waɗancan bara gurbin, mu zo mu samu sababbin shugabanni gaba ɗaya.